Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu rahotanni daga ƙasar Jamhuriyar Nijar domin ka ji halin da ake ciki a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin nan a yanzu haka. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ba san irin wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar ba, da kuma yadda shugabannin ƙasar su shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani za su kawo ci gaba a wannan sabuwar shekarar da muka shiga. Kamar yadda za mu kawo muku rahotannin kai tsaye domin ku saurara ku ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za mu kawo maka waɗannan labaran ne a dangane da wasu al'amura da suka shafi ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za ka ji halin da ake ciki a yanzu haka a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a yanzu haka mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin suna yabon mulkin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani, wasu kuma daga ciki suna kushe mulkin. Kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa daga ciki sun fi son mulkin farar hula. Haka zalika a yanzu haka sun bayyana cewa sun fi son a dawo musu da tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Bazoum. Kamar yadda an bayyana cewa ya sassaita wasu al'amura wanda ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin za ta samu ci gaba nan da ɗan wasu shekaru, sai kuma aka samu kuskure aka yi juyin mulkin. Sai dai wasu da yawa har yanzu ba su yarda da maganganun da yake ta yawo a kafofin sada zumunta ba, inda a yanzu haka mutane da yawa sun fi yarda da mulkin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani, ganin yadda ake kula da ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga cikakkun rahotannin ka saurara. Mun za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba dai ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
To yanzu wannan kun ga wannan audio kin. Wannan ba Allah bayanin da yake wannan dutsen da aka yi découvrir a Agadez. Kuna gani ce a cikin wannan a Agadez ce dutsen wannan gashi nan faca faca ko ina. Amma yanzu ku diba ku gani ampoule ne yake ɗauka iya kara kusa wannan dutsen. Amma gashi ampoule kin iya kama da wuta, kenan iya da energy. Kenan energy yake badawa. Kenan kamar wani uranium ne kwa. Vous voyez? Donc to wannan ban san wani element ba ne a cikin tableau périodique. Donc ban sani ba, palladium ne, menene, kaza kaza. Ga to wannan dai sai dai a tambayi ahalin zikiri a wannan fannin, shine sai a tambayi geologist, shine wannan fasalu ahalin zikiri in kuntum la ta'lamun. Tunda wanga dan uwa turo mini shi, Moli ya turo mini shi, Ahmed. To wawai Ahmed shi turo mini shi. In kuna tuna, Ahmed shine ba mu wannan press tarihi na Usman Dan Fodio la fois passée, wanda yayi ma karatu a can jami'a ta Sokoto, donc ka kuma a fara karatu da na sociology duka da ya baku dai parcours kin shi dai kwa. Donc to iya cikin group kin, shi ya turo mini wa'annan duka. Kuma ya aiki a Zelik, wadda ita ma wannan gashi da suna Somina, sai in company wadda ita ma da exploitation na uranium ne ake exploiter, Shinuwa aka ba ita a can. To hala a wani lokaci a fashin baki da nake ma, donc vraiment iya taimaka mini da dama da irin investigation da nake yi a game da abubuwan da suke faruwa a game da exploitation kin wannan uranium kin da ake yi. Wanda akwai wani hal lokacin da ne wani fashin baki, akwai wani Shinuwa nan, Shinuwa kin suka ba wani Nigerian kashi. Donc ka wani Shinuwa ya bigi Nigerian. Donc da ya bige shi kuma hallo daga baya aka je su Moli suna na a gaban idan shi aka yi shi Moli iya cikin group kin Ahmed. In ya ga dama sai fito ƙara ya ba ku ƙarin bayani. To zo nan dai Ahmed ya turo mana su, kuma wannan suna cikin kama yaran su kwa.
Wanda suke na san yanzu suke aiki a can cikin milkin nan da saura kwa. To yanzu kuna gani wannan a cikin Agadas ne kwa, ga su nan waɗannan duwatsu kuna ganin su, duk energy ne cikin su. To kun ji bayanin da ya ce Amurkawa ce duk da suka zama wani da wannan kinsu na drone kinsu da wani waye a can Agadas, ya ce wannan duwatsun ne suka yi ta kwakwashewa. Su sun san menene? Su sun san me? Mu mun san arzikin ma da gare mu, su sun yi mu sanin arzikin da gare mu nasarin nan. Shi yasa da aka yi kudeta suka ce za su kawo mu hari, kuma har yanzu ba su bar mu ba, suna so ta ga hanya, ta ga kowace hanya su ga sun kawo mu hari a Nijar, saboda arzikin da Allah ya mu. Shi yasa muka ce 'yan Nijar ku yarda mu tashi, ƙasar mu tana da arziki dankam wanda nan da shekaru 5 insha Allah duk wanda ya tafi wata ƙasa ma ɗan Nijar zai koma Nijar ne. Waɗanda suke talaka a Nijar nan da shekaru da za su zo, ku da kuke zamana ma a gida, za a buɗe wani kafa ta musamman wanda za a taimaka ma waɗanda ba su aiki, masu rauni da sauransu, wanda in ya kama a riƙa ma 'yan Nijar salary. Mu haka muke so Nijar ta koma, saboda muna da arzikin wanda duk 'yan Nijar ma ana iya musu salary in dai mun yi haƙuri. Arzikin da gare mu dukan mu on neman fa 40 million, ga man fetur, ga zinariya, ga uranium, ga wannan shi menene, palladium ne ko menene, iom iom iom, ga iom iom kinan dai muna da su a ƙarƙashin ƙasa a Nijar. To me yasa a Agadez kin nan akwai duka irin waɗannan ababe na waɗannan duwatsu masu tsada, ha, les matières premières là? Pourquoi on a ça a Agadez? Saboda in ka ɗauka nan desert kin nan, avant c'était de la verdure, da can duka ruwa ne da sauransu, kuma akwai kenan namun dabbobi da namun daji da itace da sauransu, kamar forêt ne. To daga baya aka samu wani juyin juya hali, yanda Allah yake abubuwan shi na a cikin hikimar shi, to wannan gurin sai aka wayi gari yanzu ya koma desert. Kun gane? To kenan yanzu da ya koma desert, duk ababen da suka mutu shekaru dubabe, to in suka nutse cikin ƙasar wannan, to su ne in suka nike a ciki suke narkewa. Ko mutum yanzu in ya mutu ya fashe a cikin kabari, fashe ne zaka yi fa. In ka fashe a cikin kabari da sauransu da kasusuwan ka da saura, aka yi shekaru dubabe, ƙarshen ta ka zama petrol ko ka zama wani abu. To wannan haka ne. Eh, wayannan duka ababe ne waɗanda shine ake cewa energy fossil. Eh, duk abin da ya mutu, osaman kin shi da wani abubuwan shi duka da na metamorphose da ya yi a ƙarƙashin ƙasa, to su ne suke gamuwa, les éléments la COD y y su gangamu, shikenan sai su ba da irin waɗannan soni gazikin nan, ko kuma petrol ne, ko kuma zinariya ce, ko kuma abin ne uranium ne, palladium ne, wane ne, duka haka ne ake samu. Shi yasa ake ce musu energy fossil. Voilà. To Agadas ba a ta aka découvrir kin wannan dinosaur ba? To akwai dabbobi da aka yi ta wani aka yi ta gashi da suna découvrir kin su a desert kin na Agadas, osaman kin su da saura. To su ne duka da yawa suna ƙarƙashin ƙasa. To su ne suka yi ta nannarkewa. Waɗansu akwai petrol diya a nan Agadas kin nan, in aka bincika akwai petrol diya a Agadas. In aka diddiba waɗannan duwatsu duwatsu iri irin su ma har yanzu ba mu fara découvrir kin su ba. Eh, irin dangin su uranium ke. To yanzu kun gani, yanzu wannan dutsen baki kuna gani wa, kawai kuna ga ampul ne kawai ke kaya kara kusan shi kawai sai kama da wuta. A cikin ƙasa ma yake dutsen fa, ba a ma huddo shi ba aka sarrafa shi. To shi na sarrafa shi ka ba sanin shi. To me yasa suke so su kama yaƙi? Saboda wannan ne suke so su kama yaƙi. Ƙasar mu duka shimfiɗe ne take da arziki. In ka kama tun daga Agadas har Tillabéri, ƙasar Nijar shimfiɗe ne take. Mai ne, uranium kin ne, zinariya ce, charbon kin ne, wa duka muna da. Shi yasa muka ce ku yi haƙuri. Yanzu ku diba ku gani wannan bayani da yake, kuma ku diba experience ke wannan, gashi a gaban idon ku. Duwatsu ne ga sanan kuna gani duka a cikin ƙasa, ga sanan ko ina face face, ga sanan duwatsu ne ga sanan face face, kawai daga an kara ampul kawai sai wuta ta kama. To nasaru za su bar mu? To dole sai mun dar madamara kenan. To wannan ban san ba wani category ne na element cikin wannan tableau periodic. To wannan kenan sai mu tambayi ahalin zikiri. Eh, Moli Ahmed, to ko ka ba mu bayani. Eh, to ko da yake abokina ba geologist ba ne wannan, sai dai mu nemi les ingénieurs wa'annan geologist kin wa'annan, sai su zo su ba mu ƙarin bayani a game da wannan. Shine aka ce fasalu ahlul zikri in kuntum la ta'lamun. Inda haraka ce ta microorganism, bacteria ce, virus ne, okay, fungi ne da sauransu. To wannan sai a iya mu dan iya tsoma bakin mu, amma wannan ba mu ba ahlul zikir ba ne a nan. To sai dai ahlul zikir ba sani ko Moli ko ka ƙara ƙarin bayani a game da shi wannan dutse, wannan gaskiya wanda gashi na Agadas fata fata, kawai daga an kara ampul. Kun ga shi ba amma kai ba sai an sarrafa shi an yi wani mai kamar tunda uranium kun ga an hudo shi, daman Iran ta ake hudowa da sauransu, ai ta transformation shi. To shi wannan kuna ga dutse ne kawai ga sunan, duwatsu ne ga sunan baki kirin, ga sunan a kwankwance ko ina ya charbon. Kawai in ka kara ampul kawai shikenan wuta ta kama. Yace to Amurka da suka zamna ba su nan ta Agadas, wannan dai san yankin nan, ya ce kawai abin da suka yi ta kwasa wannan duwatsun ne suka yi ta kwasa suna ka Amurka. Su kuma le Français, ya ce dama sun jima suna kwasa shi. To mu muka sani. To shine shi yasa suke ce an Afirka wai koda suna da arzikin ya za su yi amfani da shi tunda ba su da ilimi. To kenan wajibi ne mu je mu yi ilimi, matasan mu a tura su su je irin ƙasashe irin su Iran, irin su Rasha, su je a samu technology, tunda duk zaman da faranshi dai ba ta taɓa kama wata technology ko su transfer da technology ba su yarda, tunda mu sun ɗauke mu kawai dabbobi, mu zamana a nan su ta sacewa. To Allah ya taimaka. To wannan irin waɗannan arziki da gare mu ya za a yi tura su bar mu? To Allah ya sa mu dace.
To assalamu alaikum. Sai Ahmed, in ka samu dama sai ka fito ka ƙara mu ƙarin bayani, tunda waɗannan yawanci wannan team kin da suka yi wannan experience kin da saura yaran Ahmed ne kenan. Donc voilà, kenan shi ya iya yi mu ƙarin bayani tunda shi ya yi aiki cikin milkin, ya aiki a Somina a Zelik, wannan ya aiki a can kafin ya bar can kuma hallo ya halba wani gurin kuma. To kenan aboki na, ka fito ka ƙara ƙarin bayani.
Abin da ya kawo nan wannan taron na manema labarai da 'yan jarida, saboda wata badakala ce ta bullo kai a hospital in Zinder.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, dole ka fito ka bayyana ra'ayinka akan waɗannan labaran da ka saurara. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole ka fito ka bayyana ra'ayinka akan yadda kake ganin mulkin ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin yake kasancewa a halin yanzu. A yanzu haka mai sauraro, kai a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, wanne mulki ne ya fi daɗi a gurinka tsakanin mulkin tsohon shugaban ƙasar Nijar wato Bazoum da kuma mulkin yanzu na Abdurrahman Tchiani? Muna jiran ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon domin jin ta bakinka akan waɗannan rahotannin da muka kawo maka, akan yadda kake ganin cewa ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin za ta fi samun ci gaba idan wane ne akan mulkin, kamar yadda mutane da yawa suna bayyana hakan a lokacin da aka ba su zaɓe. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.